Na'am, sai tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, daga cikin tambayar mu ta jiya akwai wadda take tambaya ta ce, malam, menene bambancin bid'a da riya?
Na'am, ta ce tana son ta san bambancin bid'a da riya. Bambancin su shine ita bid'a shine ka ƙirƙiro wani aiki ko ka kwaikwayi wani aiki na ibada wanda ba umarnin Allah da manzansa a ciki. Shine annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiro wani aiki a cikin wannan addini na musulunci na ibada wanda babu umarnin mu a kansa, ba a karɓa masa. Sannan ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata aiki babu umarnin mu a kansa, to an mayar masa. Wannan shine bid'a. Kai wani aiki na ibada ba tare da ainihin umarnin manzon Allah alaihi salatu wassalam a kai ba, kai ne ka kirkiro kayanka ko kuma ne kirkiro kai koyi da shi, wannan shine bid'a. Abin da ya shafi rayuwa kuma, za a iya samun abin da yake mu'amala ta yau da kullum na rayuwar ɗan adam ba a kiran su bid'a, kamar yanzu shiga mota, shan AC, carpet da sauran abubuwan ba bid'a ba, domin su ba ibada ba ne da Allah ya wajabta mana. Amma ana maganan bid'a cikin abubuwan da suka shafi ibada, ibada ta farilla ko ta nafila. Kar ka je ka kirkiro abin da annabi da sahabbansa ba su yi ba, wannan ya zama bid'a. Ita kuma riya, ita shine aikin Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, amma kuma sai ka yi don ka burge waɗansu, ko don waɗansu su ji su yabe ka, ko kuma a'a, don waɗansu gani su yabe ka. Wannan shine riya. Shine riya. Riya shine yin aiki don wane yabe ka, ko don wane ya gani, ko don ka burge waɗansu. Wannan shine riya. Kaga riya ana samun ta ne a cikin aikin da shari'a ta yadda a yi. Gashi aikin Allah ya yadda a yi da manzonsa ya karantar, amma kuma kayi ba don Allah ɗin ba, wannan shine riya. Ita kuma bid'a takan shigo ne a cikin aikin da annabin bai ce a yi ba, babu ainihin watan koyi da annabi alaihi salatu wassalam. Fallahu a'la wa alam.
Malam, tambaya ta biyu take cewa, assalamu alaikum malam, please akan bayanin da aka yi na zakka jiya.
Na'am.
Ina ɗan neman ƙarin bayani domin na san ana fitar da zakka akan abin da ya yi shekara ɗaya a ajiye, amma monthly salary bai kai one year. So tana son ƙarin bayani.
To, kamar yadda na ce maki, maganganu ne guda biyu, kuma adalci shine ka kawo adalci na ilimi shine ka kawo maganan kowanne da irin hujjarsa. Kaga na ce akwai wanda suke ganin cewa wanda suke karɓar jumbo salary, ai aikin da kake yi har zuwa ƙarshen rayuwarka ne. Kuma ma wani lokaci akwai certain incentives da ake bayarwa a ƙarshen shekara na ko rent ko abun da ya kama da shi, shi ma duka zai iya shiga. Amma in salary ɗin ne, su suna ganin cewa in dai har zai kai nisabi da za a ajiye shi. Kin ga aikin da kake bashi kake bayarwa. Shi kuma a ƙa'idan bashi shine baya da zakka sai ran da ka karɓo shi. Kuma an yadda ka biya zakkarsa installmentally. Misali, yanzu ina biyan bashin miliyan 5. An yarda sai aka bani installmentally, aka bani miliyan 1. An yarda wannan miliyan 1 ɗin in cire zakkan miliyan 5 ɗin gaba ɗaya. That is, a ce 25,000 times 5 kenan. Sai in bayar, sai in huta. Sauran da zan karɓo duk nawa ne, duk sanda aka biya ni na riga na biya zakkarsu. An kuma yarda in aka bani ɗin in cinye, a sake bani in cinye, sai na ƙarshe sai in fitar da zakkan miliyan 5 ɗin. To wannan shine suke kiyasi da shi cewa okay, to shi ma salary tunda installmentally ake baka shi, bashi kake aikin. Gashi kayi aiki bashi, kayi aiki bashi, kuma ana ta biyan ka installmentally. Akwai wanda ma su yi aikin wata ɗaya, biyu, uku ba a biya su ba. Akwai jihar ma da aka yi wata 6 aka yi aiki ba a biya su ba. Kin ga ai akwai ma kaga shekara ɗaya. To kin ga kenan aikin sun yi shi bashi, suna jiran kuma a yi me, a biya su bashin su. To a irin wannan suke ganin in dai ya kai nisabi, to ka samu shi ma wata ɗaya da za ka yi fixing, shi kenan sai ka fita mazaka. Amma wanda yake ɗan kuci ku ba mu, wanda dama salary ɗin ma bai ishe shi ba. Ni na fi fahimta ga wanda suke da jumbo size salary irin su NNPC nan da sauran, za ga wani yana kwasa miliyoya a kowane wata, kuma a ce ba zakka. Sannan a ce ɗan kasuwan da ke da ɗan kasuwancinsa da miliyan 2 a ce sai ya yi zakka, shi kuma gashi na yana kwasan miliyoyi, kin ga ai ba abin nan ba. So wannan dai shine fahimtar waɗancan malaman. So wannan shine kuma ni ma iyakar fahimta ta kenan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu aikata abin da ke daidai. Kuma idan aka samu irin wannan.
Kullum maganan da nake gaya wa mutane yanzu, misali kamar misalin gold na mata, bari in shigo da maganar wadda ake da bambancin fahimta na malamai, shin gold da mata ke sakawa na ƙawa yana da zakka ko bai da zakka? Masaba Malikiya suka ce bai da zakka saboda sun saka shi a cikin kayan ƙawa. Duk kayan da za ka yi amfani da shi na ƙawarka, na jin daɗinka, in dai amfaninka ne, gida ne, mota ne, tufafi ne, bai da zakka. Wannan shine fahimtar Malikiya, sai suka sa har da gold a ciki. To amma malaman da ke cewa akwai zakka, su kuma sun dogara ne akan hadisai wanda suka zo ingantattu daga Abdullahi Ibn Umar da Nana Aisha da Nana Ummu Salama da wata mata ma, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ambata shi gold yana da zakka ko da kuwa na sakawa ne, saboda shi tsantsan kuɗi ne. Gold kaɗai ne yau zaka kai shi kasuwa a baka kuɗinsa, amma gidan da kake da shi in ka ce kana so ka sayar a yau, sai a ɗauki lokaci, kila ma shekara ba a sayar ba. Haka mota, haka duk wani abu da ka sani. Amma gold in ka kai shi yau kasuwa za a ba kuɗinsa, da an auna sai a ba kuɗinsa. Saboda haka shi kuɗi ne tsantsa, banda kan zaman sa kayan ƙawa, kuma kuɗi ne, asset ne wanda yake yau ɗin in ka kai za a ba shi. Yasa yake da hukunci daban. Hadisan da suka zo, wata mata Annabi alaihi salatu wassalam ya ga ‘yarta tana sanye da ainihin a awarwaro na zinari, sai ya ce mata, "Wannan kina ba da zakkarsu?" Ta ce a'a. Ya ce, "Kina son a mai da su awarwaro ta ranar kiyama, a narkar da su zama awarwaro ta a sama yarki?" Ta ce a ce to ki ba da zakkarsu. Kin ga wannan kenan. Haka na Ummu Salama ta ce ita ma tana da awarwaro na zinari, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, "A hadha kanzun?" To shi ma wannan taska ne? Domin Allah ta'ala akan zakka cewa ya innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabila fabashshirhum bi adhabin alim. Wanda suke taske dukiya na zina da azurfa ba sa ciyar da ita kenan, ba sa zakata fi sabilillah, ka ba su bushara da azaba mai rai. Sai ta ce, to yanzu wannan shi ma ainihin kanzun ne, taska ne? Sai Annabi ce, "In addaita zakati falaysa bi kanzin." In dai kin ba da zakkarsa bai zama mai ba, bai zama taska ba. To in bata bayar ba fa, kin ga ya zama taska. Haka Abdullahi Ibn Umar, ‘ya'yansa suna da ainihin zinari kuma yakan masu zakkarsa. So waɗannan shine fahimtar malamai. So a nan nakan ce da mutane, idan an samu irin wannan fahimtoci guda biyu kuma kowanne da madogaransa, adalci shine ka faɗi na kowa. Sannan kuma shawaran da za ka ba mutane shine, ai Allah ya ce da'a ma ya ribuka ila ma la ya ribuk, ka bar duk abin da kike shakka zuwa ga abin da baka shakka. Yanzu idan kin ba da zakkar da karki bayar, wanne kike shakka? Ina ce in ka bayar ka cire shakka, amma duk sanda ba za ka bayar kana to karfa a je kiyama a ce ban yi zakkar salarin ba, ka a ce kiyama ban yi zakkan gold ɗin nan ba, ni fa to kaga za ka shiga shakka. To ƙara ka bayar. Shin kuma idan za ka bayar ma nawa ne? Yanzu fa zakkar miliyan 1 shine 25,000. Don Allah in tambaye ki, da za a ce ga wani banki da zai ce don Allah duk wanda ya aje miliyan 1 zan ba shi 25,000. Don Allah mutum nawa za ki kitar a bankin? Ki kalli fa bankuna yanzu suke da ainihin riba, wanda suke fi ba da riba an fi zuwa gare su. So yanzu shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba fa riba ya ce ba, ya ce ya baka, amma ciki ɗauki 25,000 ka ba wani ɗan cikin bayansa, bawan Allah da bai ya jarrabe shi bai bashi ba. To yanzu 25,000 guda nawa ne a cikin miliyan 1? Guda fa 40. Ka ɗauki 1 bisa 40 ka bayar. Wani malami yana cewa idan mutum bai ba da zakka ba a wannan al'umma, Allah ya fi jin haushinsa da Ƙaruna. Don shi Ƙaruna ce aka yi raba huɗu. Kin ga yanzu in miliyan 1 ne sai ya ba da 250,000. Mu kuma aka ce ka ba da 1 over 40, 25,000. So me ke ciki? Me zai hana ka cire ka bayar don ka huta, ka fi cire kanka shakka? Wannan dai shine bayani na Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Na'am.
Sai kuma malam, wata take ƙara da yi bayani akan maganar da ka yi na tunatarwa ga shugabanni, take ƙara emphasizing akan cewa akwai buƙata a yi ta faɗakarwa zuwa ga shugabanni domin ƙara tunatar da su akan wannan issue ɗin, insha Allah.
To a yan uwa, wannan al'amari kullum za a yi ta yi har Allah ta'ala ya taɓa zukatansu. Allah ya ba su ikon gyarawa. Shugabanci fitina ne, fitina ne. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa innaha La amanatun wa nadamatun yawmal qiyama. Shugabanci amana ne kuma nadama ne ranar kiyama. Wallahi ko shugabanci sai yayi nadama ranar kiyama. Ballantana kuma shugabanci irin na Najeriya, wanda yake a duniya ban taɓa ganin ƙasa da Allah ya tattara mana komai ya ba mu ba, sannan ya sanya mu cikin wahala kamar wannan ƙasar. Ga dai arziki nan, amma ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Saboda me? Saboda irin halayenmu da ɗabi'unmu. Ba wai shugabanni kaɗai ba, har na ƙasa. Yanzu ku kalli hatta abin da aka ce za a raba ɗin, sai ka isko wani zai je ya karɓi na mutum uku. Ko a masallaci kana gani, masallaci fa ne an zo da abin buɗe baki, gashi ana rabawa, wani sai ya kwashi na mutum biyu, mutum uku, kuma ya san waɗansu ba samu ba. To yanzu irin wannan iya zama shugaba, mai kake so ya yi? Don haka dai shugabanci abu ne mai wahala, kuma muna kira ga shugabanni su ji tsoron halin da ake ciki na kulle mutane ɗin nan da aka ce, don Allah a yi ƙoƙari a ga cewa tun da an kulle mutane an ce lockdown, to kuma a yi masu mai lock open, a ɗan buɗa su ɗan samu. Amma za a ce an kulle mutum, ba zai je kasuwa ba, zai je wajen noma ba, zai je ainihin ofis ba, zai je ya nemi abinci ba, kuma ba a bashi ba. Jama'a, al'amarin nan fa akwai abin lura a ciki, ya kamata mu duba mu gani. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Sannan zancen buɗe masallaci dai muna ƙara roƙo ga ainihin hukuma. Mu a madadin Allah da kansa, gidansa ne aka kulle, kuma in ya tashi buɗewa zai iya buɗewa. Kun ga yadda ya ainihin ya hana saɓon Allah ta hanyar corona, ko ba haka ba? An yi wa'azin, an yi wa'azin, ba a ji ba. Yanzu corona tasa an rufe gidan giya, an rufe gidan caca, an rufe gidan ainihin amin casino, gidan kaɗe-kaɗe da raye-raye, duk wani fasadi an daina saboda corona, wadda ko ganin ta ba a yi. Saboda haka mu muna ƙara ba da shawara ne, gidan nan nasa da aka kulle, don Allah a je a buɗe shi, saboda mu samu a je a koma a yi ibada. Dalilin taruwan nan fa Allah zai iya mana rahama. Hadisi ya nuna hatta jam'i da ake yi, idan dukkan zukata tun daga liman har masu binsa aka rasa mai natsuwa da imani da ƙarfin da khushu'in da za a karɓi sallah, sai Allah ya ce a karɓa dalilin taruwar jama'a. Don haka ‘yan uwa, a taimaka a buɗe masallaci. In dai an buɗe offices ɗin nan da kasuwa, to a buɗe masallaci mana. Kamar yadda ce, in ma za ku sa ƙa'idoji ne ku saka, ko da kuwa a sa ƙa'idan ga nambar da ake so, amma yi rijistan mutanen da ake so su je su wakilce mu, mu mun yadda. Tunda ai zuwa Maka ba zuwa ake ana wakiltar mu ba, ballanta kuma a nan za haka a je a wakilce mu, a roƙa mana Ubangiji. Wanda kuma bai samu zuwa ba sai ya tsaya gida ya ci gaba da sallah har Allah ya kawo sauƙi. Muna roƙon 'yan uwa da Allah, kuma ina son musulmi su sani cewar imani cewa a masallaci za ka samu cuta, wallahi imani ne mai rauni. Kai yanzu ka yarda cewa wai in ka je ɗakin Allah za ka ɗauko cuta, wannan ina imaninka? Sannan ka yarda cewa wai ɗan uwanka musulmi na ɗauke da cuta, shi yasa ba za ka gaisa da shi ba, ina imaninka? Sannan ka yarda cewar in ka je kasuwa ba za ka ɗauko cuta ba, in ka je ofis ba za ka ɗauko cuta ba, amma ɗakin Allah ne wani ɗaukar cuta. Anya ba mu ka wulaƙanta Ubangijinka ba?
Ko shiga mota.
Eh, to shiga mota da mutane suke ba, gashi nan ana shigowa motoci kuma a matsayin ake, duk ba a ɗauko cuta ba sai ɗakin Allah. Ya kamata mu yi tunani, mu yi tunani jama'a. Kada mu ainihin zargi Ubangiji cewa wai gidansa ne ake ɗauko cuta, alhali gashi nan muna shiga motoci, mu je ofis, mu je kasuwa, har gidajenmu ɗin ma in ka je akwai gidan da akwai lokacin da waɗansu lebar muke magana aka ce social distance, ce wallahi su tara suke kwana a cikin kwantena. To ina zancen social distancing? Su tara, mai gwamnatin ta yi musu? Amma sai a masallaci za a ɗauki cuta, cutan da in Allah ya ga dama sai ya tura ma ita, ka isa ka ce ba za ka ɗauka ba? Don haka muna kira ga 'yan uwa, don Allah a ƙarfafa imani. Ba abun da zai same ka sai abun da Allah ya ɗora maka. Kuma wallahi in ya ce za ka yi corona, duk inda za ka shiga wallahi sai ta kama ka, duk inda za ka shiga. Walau kuntum fi burujin mushayyada, in Allah ya tashi tura ta ko a ina ne, in ya tura ta dole ta shiga. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ƙarfafa imanin mu. An jarrabi imanin mu, mun waye gari yanzu muna kyamar junan mu, kamar dan uwansa musulmi sai ga an haɗu ana ta wani nesa nesa kamar ba dan uwansa musulmi ba. Banda ma rashin gaisawar, wai ya matsa kusa da shi ma yana ganin zai ɗauki cuta. Mun kuma na zargin yan uwanmu da cuta. Da mun ga mutum sai mu ce wannan corona patient, shikenan coronite ne, da ba za mu go kusa da shi ba.
Don haka 'yan uwa, dole ne mu koma wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma an jarrabi imaninmu. Allah ta'ala, muna roƙonka ka nuna mana ƙarshen wannan cuta, ka ɗauke mana wannan jarrabawa, kuma ka sa mu ci wannan jarrabawar. Ya Allah, muna roƙonka cikin 'yan kwanaki da gaggawa, Allah ka ɗauke wannan fitina. Allah, yanda ka ɗauke ta a waɗansu ƙasashe, Allah ka ɗauke mana. Kuna ganin ƙasan China dai, ita an tsaya, abun ya tsaya. In fact, ta sallami duk kowa ma, yanzu asibitin corona ba ko ɗaya. Waɗansu kuma ƙasashe kamar Spain da sauransu, su Italy, duk abu yana ta raguwa, yana ta raguwa. Alhamdulillah, haka ake so. Haka ma jiya nake jin Prime Minister Ingila yana cewa sun riga sun kai ƙarshe, yanzu gangarowa suke. Allah ba ma fatan a ce a ci gaba da mutuwa. Kun dai ga Trump haku kayi, don haka da haka ku ji tsoron Allah. Trump ɗin nan mai cewa mu America first, America first, to gashi na America first. Yanzu duniya ko ne first a cikin corona. Ana magana over 60,000 mutane suka mutu a America, 60,000. To ina technology? Tattalin arzikin America ya karye, unemployment ya karu. Ina gani ɗazu ana cewa over about 30 million people suke applying na unemployment incentives. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah shi ke da komai a hannunsa. In ya tashi juyawa ba ka isa ba.